Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ahalin Riyadu Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya ko kowa ya kwan lahiya. To don ka yar uwa, wannan audio kin da kika turo, ina ga na dan ba da amsa a game da shi, tana baki shurara ba. Ita wannan baiwar Allah, na ce muku Mali take da zama. Kuma na ce muku lalle tana kishin Niger kuma tana goyon bayan CNSP. Ita wannan magana da ta yi kamar inquiétude ce gare ta, wanda 'yan ƙasa diya suna da irin wannan inquiétude kin. Kuma c'est légitime. Ita duk wanda abin da ta faɗi fa c'est légitime. Mais amma na ce ba ta san réalité kin Mali ba, abin da ke faruwa har yanzu ba ta sani ba. Tunda Mali yanzu, abubuwan yanzu da 'yan gwagwarmaya a Mali sun kaso wajen kusan kashi huɗu. Akwai 'yan côté wanda kamar su suna goyon bayan gwamnati, akwai 'yan côté kin Choguel, akwai 'yan côté kin Iyad Ag Ghali, akwai Ahmadu Kufa, akwai 'yan côté kin Imam Dicko. Wajen su sun kashi gida biyar ma, kuma kowanne suna da ɗan ƙarfi ƙarfin su. To kun ga déjà a nan sun rarraba kansu, an samu problème politique interne. Mu wanda a Niger ba mu da shi a yanzu. A Niger ba mu da shi. Duk wanda kuka ga suna ni a Niger, abu guda ne, waɗanda suke yan boko ne da wani mai suke rubuce rubucen su a Facebook, amma ka ce problème politique interne hakan ga kamar yadda kai a Mali, abubuwan sun caccakule a Mali, a Niger ba su cakule ba. A Niger abubuwan mu alhamdulillah. Mutane su gane da wannan. Na san abin da ke faruwa Mali, na san yawanci duk 'yan gwagwarmayan su, 'yan côté gwamnatin, 'yan côté Choguel, 'yan côté kin wa'annan duka a diya akwai wanda na san su. Akwai su wanda ina magana da su, 'yan gwagwarmayan nasu na Mali. Duk abin da suke faɗin da sauransu, kowa akwai côté kin shi da ya kama yake karewa. Donc voilà, yanzu in kuka ɗauka can Burkina, ça va, Burkina ta yi Mali stabilité. Mali yanzu ku diba ku gani yadda 'yan ta'adda kwanaki wannan suke ta kai musu hare-hare. Yanzu da citerne da citerne da aka yi ta faffasa kwanan nan, guerre économique da 'yan ta'adda daga gabas da yamma ko ina za hare-hare suke kai musu. Akwai territoire diya na Mali wanda har yanzu ba su amso ba. Ha? Kuma mu a Niger, ku gane, sojojinmu su kaɗai suke kare ƙasarmu, babu wani soji nasara ko jalhwata a Niger. Kusan da révolution ake a Niger. In kuka ɗauka Mali, har yanzu akwai 'yan Rasha, sojojin Rasha tare da sojojin Mali suke. In kuka ɗauka akwai sojoji na Turk, ha, waɗanda su ma suna nan Mali. Ku diba ku gani. To kun ga daga nan ma akwai, tunda in kuka ce an aka ce révolution ake yi, to kal ku kawo 'yan su étranger su zo cikin ƙasar ku. Yanzu a Niger, ku gaya mun, kun taɓa ganin wani sojin Rasha tare da sojojinmu a cikin opération Niyya, opération Garkuwa, opération Nalewa Dole, opération Damusa, opération wannan gashi da suna Farautar Bishiya? Duk sojojinmu ne. Duka étendue du territoire national, y a pas un soldat étranger qui défend nos frontières. Babu. Mu muke défendre kin intégrité territoriale kin mu. Ba wani soji étranger. Sojojin Niger su ne duka suke yaƙin wannan. Akwai sojoji a cikin kafal wannan da yawa. Sun san abin da nake faɗi. Sojojinmu su ne duk wani da kuka gani opération kinan da ake yi, sojojinmu ne, ba wani soji étranger. Tun da muka ce mun kori toutes les bases là, sojojin Rasha babu. Babu sojojin Rasha a Niger wanda za su zo su kama ma sojojin Niger. In kun ga sojin Rasha sun zo, wani an kawo guda 13 ko 20, su zo ne bisa kan matériel kin da muka saya, su gwada mu yanda ake utiliser kin su, su kare. In sun kare wannan shine ake cewa instructeur. Su wannan instructeur ne. Ils ne sont pas venus dan su zamana territoire kin mu ko su zo tare da sojojin mu san abin da sojojin mu suke. Duk wani abu da kuka sani na renseignement namu, namu ne. Général d'armée Abdurrahman Tchiani shine babban ofisa na renseignement na Niger. Duk abin da ke faruwa a Niger ya sani. Duka gabas da yamma, kudu da arewa na Niger, shugaban kasa ya san da shi. Kuma shi ne yake diriger kin yawancin duk opération kin da kuka gani. Ku gane da wannan. To Niger babu wani territoire, 1 centimètre na territoire kinmu, babu wani ɗan ta'adda da ya zo ya sansani. Babu. Kenan muna jinjina ma shugaban kasa, muna jinjina ma sojojinmu da suke aiki tukuru dare da rana, suka sadaukar da rayuwarsu don su kare ƙasarmu. To don kenan har yanzu kun ga a Mali akwai sojoji na gashi da suna Turk, tare suke da sojojin Mali fama. Akwai sojoji na Rasha, ha, gashi da suna. Don kenan wannan ku gane da wannan. Kuma da ake zancen Burkina ta gwada kaya kaza kaza kaza, na gaya muku yaƙi ɗan yaudara ne. Akwai kayayyakin mu waɗanda aka saya waɗanda ba a iya hutuwa ma a gwada su. Akwai kayayyaki kuma wanda a yanzu hakan ga an yi bloquer kinsu, an hana mu mu huddo su. Akwai achat da aka yi na kaya a Iran. Kun ga ai da jimawa tun da aka yi coup d'état, Salifou Mody ya tafi Iran.
Da shi da Lamine Zeine sun tafi Iran, Lamine Zeine da Ibro sun tafi Iran, sun tafi Turki. Kun gani Lamine Zeine da Ibro a cikin motocin irin wannan wanda ka gani wanda ake ci an ka Burkina da sauransu. Ai duka sun tafi ne su gansu, su yi testaking su kuma a saya. Kuma an sayi diya daga kayan yaƙi. Amma akwai wanda an kawo su, akwai wanda an hana mu ma, an hana mu mu huto da su. Kun gani? To kuma wannan hukudi ba fa wannan duka da cikin kuɗin ƙasar mu ne, kuma da wannan ɗan contribution kin da ake cewa 'yan Nijar su ba da, su badawa. Wannan FSSP kin nan. Ha? To wannan shine hali yanzu mutane da yawa sai su riƙa compare, amma in aka zo bisa kan fanni na cotisation, wallahi Mali da Burkina sun himu. Eh, sun himu kishin ƙasa a nan, a zuba a taimaka ma ƙasar, sun himu. Ba na tura muku wa bidiyo na Raki Jarmakwai wadda take amsal wannan kin Fonds de solidarité kin pour la sauvegarde de la patrie. Ai ta hwaɗi waɗanda suke zargi a sojoji suna da privilege, suna da wane ne, ana karece karece a yamai, sojoji su ne suke da gidaje masu kyau, su ne suke da motoci, wane ne. Ku da kanku kun sani in a yi compare ne a da zamanin 'yan siyasa, yanda ake watsi da kuɗi, ake ba makaɗa, ake ba wane ne, kowane ɗan iskan gari a ɗauki kuɗi a riƙa bashi, ana wani wane ne. Yanzu ba haka ba ne, c'est pas comme ça. Yanzu malamai ake ba a je a yi ta addu'a. Yanzu ko ina abin da ya shahi, in kun ga an hudda wani abu, sai dai a ce wannan a sa shi a cikin abin da za a yi addu'a a taimaka ma ƙasa saboda kaza, ko kuma duk in akwai wani abu wanda za a je a yi aiki na gandari na wani waye, ana ake sa kuɗin mu. Duk inda akwai wani abu wanda aka ce gashi nan na taimako ne dan a yi gadodi saboda kan ruwa ambaliya ta cinye, a shine ake yi. Aka zo aka rage kuɗin siminti, aka rage kuɗin waye. Ai da a lokacin tunda a cikin yaƙi muke, wannan bai kamata ba ma a rage. Shugaban ƙasa saboda tausayi aka ƙara ragewa, amma muna cikin kuma buƙata, muna cikin buƙata, aka rage saboda a tausaya ma 'yan ƙasar. To Burkina, Ibrahim Traore ce su san da a yaƙi suke. To mu ma a Nijar a yaƙi muke, amma har yanzu 'yan Nijar ba su gane ba cewa muna cikin yaƙi. Wa'an suna nema har yanzu su kawo rabuwar kai a cikin tafiyar da ake yi. To Burkina kwata-kwata 'yan Burkina sun sa akan sun san a yaƙi suke. Sun san a yaƙi suke kuma sun gane da wannan. 'Yan Nijar mu shine ba mu gane ba a yanzu. To wannan ya kamata mu yi koyi da Burkina a wannan fannin. Ai menene ma ai Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ko ku yi koyi bisa kan abu na alkhairi, amma kada ku yi koyi bisa kan sabo. Duk abin da ba mai kyau ba ne ka ku yi koyi, amma abin da dan uwanka yake mai kyau sai kai koyi da shi. Shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab, kama qala jalla fi ula fil qur'an. Inna daidai ko ba haka ba? Wannan aya ce tana cikin suratul ma'ida. Allah ce ku yi koyi zuwa ga dangin kaya na alkhairi. Taimaka ma ƙasarka alheri ne, san ƙasarka alheri ne, san ƙasarka ma iya cikin imani, kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hubbul waɗani min al iman, san ƙasa iya cikin imani. To amma yanzu mu mutanen mu yanzu ya kai wa'ansu, saboda bayan Allah akwai wanda su wallahi tsakaninsu da Allah suna son ƙasa, amma daga sun ji wani saɓanin wani ra'ayi, mutane sun huto sun fara nuna a Nijar ba aiki, ga Burkina ana aiki, ga Mali ana aiki. To dole ne mu huto kuma mu waye ma mutane kai. Ku gane da wani abu. Burkina, Ibrahim Traore ya ce ku shirya 'yan Burkina, yaƙi muke yi. Don haka kowane ɗan ƙasa iya da hakki ya kawo contribution kin shi. Kuma Ibrahim Traore ya tilasa ma dole ne ma kowane ɗan ƙasa sai ya ba da kuɗin. Saboda in ƙasar wani abu ya same ta, kai ma ya same ka, duka za ku watse kenan. Ku gane cewa ya ce a yaƙi miki. Kuma ya ce il faut qu'on se prépare à une guerre de très haute intensité. Mu shirya ma wani yaƙi, dogon yaƙi wanda ba yanzu ba ne zai ƙare. To 'yan Nijar diya suna gani hal yaƙi ya ƙare, hal waɗansu suna nema su kare rabuwar kai, a wai an ce wai ana kishin kishin yin a dawo demokrasi, wane ne, ana wani da réunion secrète, waye waye, wanda na huto duka na kawo muku wannan haske a game da shi wannan al'amari na ƙarairaki da aka yi ta yi a bisa kan yanar gizo kwanan nan. Ha? To ina so ku gane 'yan uwa, a cikin yaƙi miki. Kuma ƙasar mu makamai, muna da makamai. Kuma kun gani ƙasar mu irin projet projet da akwai a ƙasar mu, a cikin waɗannan sauran ƙasashe babu su, manyan projet. To muna hutuwa ne muna ta tafashi kowa da irin yanda yake. Su can suna da activist da yawa ne, shi yasa abin nasu yake yaɗuwa da yawa. Mu kuma a Nijar babu activist fa.
Kawai 'yan société civile ne. 'Yan société civile ma yanzu yawanci da yawa babu ruwansu, sun koma de côté, ko wa'ansu ko da cikin siyasar ka shigo aka tayi da kai, a'a, wannan ba zai hana ba ka ci gaba da gwagwarmayar ka, ka huto abin da ka saba yi na gwagwarmaya de temps à autre. Kuma nos ministres da sauransu yawanci ya kamata lokaci zuwa lokaci a huto kamar a rika waye ma 'yan ƙasa kai, saboda 'yan ƙasa diya sun kiraye ni daga ƙasa sun ce to mu bin mu gane kaza a ce kaza kaza. To wannan matsala ce ta communication kuma. Kenan dole wannan shine nake jan hankalin 'yan CNSP a gyara a bisa kan wannan matsala ta communication. Kamar yanzu bisa kan wannan irin abubuwa da muka ta gani, abubuwa ne wanda qu'on doit prendre au sérieux. Kenan kal 'yan ƙasa a zo a yawo da hankalinsu a nuna musu a ƙasar su ba a komai, ba a sayan makamai, suna ba da kuɗi ba su ga ba inda kuɗin su yake tahiya. A kenan a rika hutowa lokaci zuwa lokaci, kamar a ce ministre de la défense ya huto, Salifou Mody ya huto télé, ya ba da wata conférence de presse hakan ga a zo don 'yan media su zo, 'yan presse da saura su zo su zamana ko da Zabarmanci ko da Hausa ko da Faransai, yayi da Zabarmanci, yayi da Hausa, yayi da Faransai, saboda akasarin mutanen mu Hausa suke ji da Zabarmanci, dan wani Faransai ba wani impact kinsu ba zai yi. Donc voilà, me yasa mu yanzu abin da muke mutane suke ta yawan kiran, parce que ba abin iya passer ba ko ina ne, wanda suke abin su na wani Facebook da wani mai en français, donc vraiment bai impacter kin mutane diya 'yan ƙasar mu. Kenan mu gane yanayin 'yan ƙasar mu yanda suke, kuma yanda 'yan ƙasar mu irin abubuwan da yake janyo hankalin su kwa. Kenan ministre na défense iya hutuwa, kaya kun gani lokacin da na tahi Rasha, na tahi Iran, na tahi kaza, amma ga halin da muke ciki. Muna cikin yaƙi kuma maƙiyan mu har yanzu ba su bar mu ba. Kayayyakin mu akwai wanda aka yi bloqué, amma akwai waɗanda suke nan wanda lokaci in ya zo za mu huddo mu gwada muku, amma a yanzu akwai abin da yasa ba za mu huddo su ba. Wannan kun gani an hudda ma 'yan ƙasa wani shubuha da sauransu. Wannan shine shawarar da nake badawa. Saboda yawanci duka abubuwa wanda 'yan ƙasa ba sani ba, sai in shugaban ƙasa ya huto, shine in ya bada ya zo ya yi bahasi, sai 'yan ƙasa su ce kai, da abin haka ne, da abin haka ne. To ba wai sai shugaban ƙasa ya huto ba ya mun bayanin abin da ke faruwa. A'a, kowane minister a bisa kan fannin shi. Kamar yanzu aka ga wani cece kuce ya tashi bisa kan harka ta commerce ne, wanda an yi ta turo mini harkar da ake hudda abinci ko kaza. A'a, shi minister kin na commerce shi ma da kanshi sai ya huto ya zo ya conférence de presse. To kun gane ko abin da yasa muka ce ba a hudda kaza, ba a hudda kaza, ku gane saboda 'yan ƙasa su wadatu, saboda kaza shine zai rage mu abu kaza, shine zai sa kuma 'yan ƙasa ba za su samu shiga ba cikin halin kaka nake na talauci ko kaza. Wanda suke ba da shawara na a hudda wake ko a hudda kaza, duka mun ji. To ga abin da yasa ba za a hudda shi ba, ko ga shawarar da kuka ba mu, za mu tsaya mu je mu yi nazari a samanta. To haka za a yi tahiya sai a gane ma juna. To wani bi des fois in aka yi shiru ba a hutowa ana bayani, sai kaga 'yan ƙasa sun ce a ba a damu da shawarar da suke bada ko babu ruwansu ko kaza kaza. Don to wannan shine mu yaƙin da muke yi, ban mu kwana dare da rana ina samun message daga ko ina, ina samun message a Niger. To amma dole ne kuma kowa mu shurare shi, saboda muna so tahiyar a yi tahiya tare a cikin tsari. Kal aje wani shi dan abin da bai taka kara karya ba zai hargitsa shi, shikenan ce a to shikenan ashe da gaske ne wa'annan su ma da su da 'yan siyasa tare suke ko kaza kaza. A'a, dole sai mun huto muna haskaka ma mutane hanyar ga yanda take. Shi kuma wannan menene zai sa haka nan? Communication. Tunda ƙasar mu yawanci mutane Hausa suke ji, ba wanda za a zo ba ko a yi débat en français da sauransu, les gens ne comprennent rien. Kenan wannan kamar ana zuba ruwa bayan tulu ne. Shi kuma gashi can inda cancer kin yake zuwa yake ci, iya ci, iya ci, iya ci. Kenan a'a, a tashi kenan a bisa kan wannan harka na communication, dole ne sai an tashi bangare na ministre na communication, yanda communication kin da za ta yi passer mutane su gane ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. RTN kin ne, Canal 3 kin ne, ina ne, duk inda yake, waɗanda suke 'yan société civile, yanda za su yi karkara da loko da birni, daga an ji irin wasu désinformation sun huto, kafin mu mu huto ma mu yayyada su, su huto su waye ma mutane kai ko ina a huto a baza shi, ba a cikin télé ba, an kare ana iya a ciccira shi, a jefa shi TikTok, a jefa shi YouTube da wannan gashi da suna YouTube da WhatsApp, le groupe WhatsApp, mutane duka hisu ji. Tunda wani kamar in an yi wani ko Télé Sahel ko an yi wani muhawara ko wani, shikenan na awa 1 ne, awa 2, mutane wataran basu da lokaci. Kawai in ya huce ma wani bai san ba ma abin da aka yi. Mais amma yanzu kamar irin abin da nake na fashin baki, TikTok, su Habibu suna dora shi, sai su ciccira shi 7 minutes, 5 minutes, sai ko ina an watsa shi. Africa Mu Farka ne, sai su ciccira shi wajen gida 20, ko ina sai a watsa shi. Akwai shi a dunkule, akwai shi a wawwatse, akwai shi a rarrabe. Kenan mutane suna gane. Mutane kuma daga sun ji su ce, a yo ai mu yanzu muka gane ashe Alhaji Papa wannan abin da kuke hodi ashe haka ne, a mu kuma daji muke gwamnati kaza ne. A'a, ga abin yanda yake. Dole harka ce ta communication, kenan sai mun tashi haikan. Amma ita wannan mata abin da take hodi ba ta san abin da ke faruwa ba Mali, wallahi summa tallahi. Akwai abubuwa da dama. Zancen passport kuma da aka yi, na ce muku harka ce ta tsaro. Passport ko akwai mutane da kowanne Mali akwai kamfanin da suka ba su musu. Kamfani na Faranshi ne ya buga na Mali wa. Don kun gani, to akwai abubuwan da vraiment ban so in shiga na gaya muku.
Saboda harka yanzu on est vraiment a cikin harka ne, ɗan abu kaɗan ne iya aika abubuwa waɗanda duka za ka gani a cikin ƙasashen nan, turawan nan sun samu dama sun shigo a gare mu. To harkar passport kenan dole he mun san irin kamfanin da za mu ba wanda za su je su buga passport kin namu kwa. Ba kowa ba za mu ɗauki passport mu ba. Burkina da Mali ba mutane guda suka ba ba suka musu. Mali sun ba waɗanda suka musu, su Burkina ina ga 'yan China suka musu. To mu muna diba mu gani, ba mu ba ne ho muke buga passport kin nan, ku gane. Ba mu ba muke buga, kuma kowace ƙasa tana da ƙalubalenta inda za ta diba ta gani bisa kan buga passport kin ma kowanne sai an diba ka gani in ka yarda da mutanen da za su buga maka, saboda ka ayi pirate ko passport kin. Kuna ganewa? Kenan ita ma harka ce ta tsaro. Saboda mu yanzu Niger komi harka ta tsaro muna taka tsantsan da shi. Shugaban ƙasa expert ne a bisa kan harkar tsaro. Kenan duk abin da kuga a yanzu ba a yi shi ba aka huddo shi, wallahi dan saboda kariyar ƙasar mu ne. To mu gane da wannan. Don kenan shine nake so ƴan uwa su gane masu yawo da wannan audio kin. Wannan ita ba ta san abin da ke faruwa ba. Mali akwai matsaloli da dama. Harkar tsaro a Mali abubuwa sun taɓarɓare da yawa. Ƴan ta'addan nan kullum hare-hare suke kai ko ina, kudu, arewa, gabas, ko ina, har kusan capital kin ana zuwa ana ta hare-hare iri-iri. Ban na so in shiga, ku je ku diba dai activist kin Mali iri-iri ne ga su nan. Ku je ku shurara abin da suke faɗi. Kun gani, ba ni so in shigo cikin wannan abubuwa. Me saboda ana yawo da hankalin mutane, ana nuna musu a le Niger est le maillon faible na AES, waye waye, kaza kaza kaza, c'est faux, c'est archi faux. Don kenan Niger révolution kinmu, wallahi Allah muna ci gaba sosai bisa kan fanni da dama, mun ci gaba. To don haka mu riƙe da kyau, mu kiyaye kuma mu kiyaye waɗannan désinformation kin na yaɗa su ma, mu kiyaye. Eh mana, a Mali an gwada musu kayan yaƙi, an gwada musu drone, drone, drone na wasa ne waɗannan da saura aka yi ta watsi da su sama da sauransu. Ga matsala ta essence, ga matsala ta kaza, ga matsala ta kaza. Ƴan ta'adda suna kai hari can, suna fasa nan, suna fasa nan. Mu da bututun mu aka yi ta fasa, kun ji mun huto muna ƙorafi. Kun san yadda sojojin mu suka yi tackle kin shi. Akwai sojoji a nan bisu kwana dare da rana a cikin group wannan dai a halar Riyadu Salihin, akwai sojoji ofisa, manyan sojoji a cikin group wannan. Waɗanda akwai diya waɗanda su suke kula da waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar. Ha? Bututu ku diba so nawa ana fa samun bututu. Sai dai miliyar muke asara. Kun san ake kuma hallo a samu wannan turukin nan ayi bushe kin shi. Kuma buku zuba kuɗin wannan na Fonds de solidarité. Kuma hallo sai ku huto ku riƙa cece ku ce a waye waye kaza kaza kaza, Mali an yi kaza, Burkina an yi kaza. Amma yanzu an ce gashi ku zuba wannan Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Ha? Kun gaza, amma kuma hallo ku huto kuna zargin gwamnati bata yi ba kaza, bata yi ba kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Ku tambayi kanku menene ku kuke kawo contribution a cikin ginin ƙasar ku, ba wai abin da ƙasar za ta muku ba. Saboda ƙasar wannan muna nema mu gina ta ne mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu wata ƙasa mai kima mai daraja. To don haka wannan désinformation da Allah ku nisanci kanku da su. Ita wannan bela Allah ba ta san abin da ke faruwa ba, ta san kuma meye géopolitique ba, ba ta san menene abin da ma ke faruwa a cikin Sahel ba. Eh, tana ƙoƙari, ta yi ƙoƙari wallahi. To amma a yanzu tana cikin, ina gani irin wanda take bin désinformation, irin wanda take gani a saman social media ana wawwatsawa na AES kwa. Donc to vraiment mu kiyaye da irin waɗannan abubuwan kwa. Eh, to Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Mali, Burkina sun yi mu zuba wannan taimakon ƙasar su sun yi. Diaspora kin Mali ta hi ta Niger, ta Burkina ta hi ta Niger. Namu kawai sai baki, sai zance, sai kin juna, sai baƙin ciki, sai hasada, sai girman kai. Ina zamana da sunan Amurka, 'yan Niger kin. Saboda in ka ce za ka yi tahiya da su sai ka sha wahala. Mutanenmu, ils sont très difficiles, mutanenmu. Ils sont très difficiles. Anan ba yanda ban yi ba informer kin structure da wani, amma wani gani yake tunda shi ba zai yi ba, amma kuma bai so wani yayi. Keta, baƙin ciki. Haka muke a gida, haka muke a waje. To 'yan Mali da 'yan Burkina, diaspora kinsu, billahi lazi sun yi diaspora nigérienne contribuer a cikin tahiyar wannan da ake ta révolution ta AES, sun yi mu. On est dernier a bisa kan wannan plan kin, na yarda. Amma a bisa kan haraka na tsaron ƙasa, Niger muna gaba. Na tsaron ƙasa ko inda ba wani ɗan ta'adda wanda ya sansani a Niger, Niger kan gaba take a bisa kan harkar tsaro. Ku gane da wannan. Kuma révolution kin ma na ci gaba, Niger tana gaba. In ka ɗauka mini indépendance énergétique da muke nema mu yi atteindre, yanzu ku diba combien de méga projets ga su nan en cours wanda CNSP kenan suke yi. Ba ku gode musu, ba ku tashi ku yi contribuer. To wannan FSSP kin nan shi ya kamata yanzu ku tashi ku riƙa zubawa. Désinformation ku shafa ma kanku lafiya da ita, ƙarya ce. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum, ina gaida kowa da kowa. Wannan ƙasa tamu ce dukanmu, in ta gyaru za mu ji daɗi, in ta ɓace dukanmu za mu yi nadama. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.